Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu mai tarin albarka a cikin wannan channel namu na ASP Vlog. Sunana Fatima Jibrin, wanda ni nake gabatar da wannan shirin. Idan kallon ka na farko kenan, dan Allah ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Yau ina ɗauke da taken "Ta rabu da ni ne ko kuwa a'a?" Jama'a, akwai zamantakewan da za mu tsinci kanmu a ciki na mata da miji ne ko saurayi da budurwa, da wani ɗaya daga ciki zai juya baya. Za ka ga kaman baya waiwaye. Ta tafi ne? A'a, za ta dawo? Ko a'a, ya tafi ne? Zai dawo? Gaskiya wannan ya fi ga maza. Maza sun fi wannan matsalan. Tunda su ke zuwa wurin matan. Idan matan suka ji shiru, shiru, to ko wannan ya tafi ne? Anya zai dawo? Ka bata cikin tunani. Ko ƙila an yi tsiya, ɗaya a ciki ya tafi ya bar ɗaya. Ya juya ma ɗaya baya, ko macen ta juya ma namijin baya, ko namijin ya juya ma macen baya. Duk ana yin haka. Akwai lokacin da zaka ga zamantakewan ya yi tsauri sosai, ko na soyayya ne kafin aure ko na zamantakewan auren. To idan irin haka ta faru, kana ko kina zillumin zai dawo ko ba zai dawo ba. Ga abubuwan da za ki gane cewa zai dawo ɗin ko ba zai dawo. Abu na farko shine yanzu zamanin social media ne. Idan kika duba social media shi, kika ga yana farin cikin shi, yana rayuwan shi, kalaman shi bai nuna wani abu ya same shi na alhini ko na wani abu ba. Tunda zamani yanzu ya zo mana, na faɗa kuma yanzu zan ƙara faɗa. Ya zo mana da social media wanda a nan ne zaka yawancin mutane suna amfani da shi ne su bayyana ma duniya halin da suke ciki. Na farin ciki, na baƙin ciki, a'a, na la ilaha ula'i, ba shi nan, ba shi nan, shi baya farin ciki, shi baya baƙin ciki. A kalaman shi za ki gane ko za ka gane a kalamanta. Abubuwan da take posting, maganganun da take posting, duk za ka gane. Abu na biyu shine za ta fara hiran daɗaɗen lokacin da kuka samu tare. A inda ta san hiran za ta kai kunnenka. Ya Allah da ƙaninka ne ko da ƙanwanka ne ko da abokinka, ko kuma ma a social media za ta fara rubuta a da can a baya na yi wani rayuwa da kaza da kaza da kaza. Duk haka yana faruwa. To duk wacce kaga tana yi haka, to tabbas tafiyan da ta yi ba wai ta tafi ba ne don ba za ta dawo ba, a'a, za ta dawo. Kai kuma ina zuwa kanka. Abu na uku shine za ta dinga fakonka. Abu na uku shine za ta dinga fakonka a inda za ta ɓoye ta kalle ka ba tare da kai ka san tana kallon ka ba. Ko kuma ta san kana kallon ta ɗin, za ta je ne inda ta san za ta same ka, ko inda ta san in ta je za a gaya maka ai ta zo. To wannan ya nuna maka cewa ko da ta ce ka rabu da ni daga yau mun rabu, ranta ne ya ɓaci, amma har yanzu da sannan a cikin zuciya. Akwai rabuwan da in aka yi fa an juya baya gaba ɗaya, ba za ta waiwaye ka ba, kawai za ta ci gaba da harkar rayuwanta ne, ta ma manta da ta yi wani rayuwa da wani. Akwai irin wannan rabuwan. Akwai rabuwan da musamman da Babu 'ya'ya a tsakani, yawancin akwai 'ya'ya a tsakani akan ɗan samu a abu. Ƙila za ta waiwaye ka ko saboda yaranta suna hannunka ko yaran suna hannunta, akwai abin da suke buƙata wanda haƙƙinka ne kai musu. To wannan ba za mu ɗauke shi a cewa wai tana son. To ko da yaran suna hannunta, idan tana yawan damunka da buƙatunsu, tana nufin fa tana so ta dawo. Idan kuma babu yara a tsakaninku, za ta dinga yawan zuwa inda kake, duk inda ta san za ta ganka za ta je wurin. Wannan shi ne. Abu na huɗu wanda shi ne na ƙarshe, za ta dinga yawan tambayan abokananka, duk abokinka da ta tambaye da ta haɗu da shi sai ta tambaye shi, ina wane, ina wane, ina wane, ko wane yana nan kuwa? Duk macen da take wannan, to in Allah ya yarda inda rabonka za ta dawo. Amma duk macen da za ta juya ta ga abokinka, wata ma in ta ga abokinka kau da kai za ta yi, ba ma za ta yi magana da shi ba balantana ta tambaye ka, saboda ya shafe ka, ba ta buƙatan abin da duk ya shafe ka. To irin wannan fa ka cire rai ma da cewan za ta dawo, ci gaba da soyayya ko ku ci gaba da zaman aure. Wannan shi ne gaskiyan magana. Da fatan za ku ji kuma za a yi sassauci a zamantakewar rayuwa, saboda halin yanzu wani za ka ga rabuwan da za a yi ba wani abun kirki ba ne zai kawo rabuwa, amma kuma rabuwa ƙaddara ce. Allah ya sa mu dace. Sunana Fatima Jibrin, nake cewa mu tara a bidiyo na gaba. Na gode. Abu na biyu da ya kamata mu mai da hankali a kai shine mata masu ƙorafi. Rikici da ƙorafi mara dalili. Idan matanka mai rikici ne mara dalili, mai ƙorafi, ko budurwanka ƙorafi mara dalili, rikici mara dalili, ka san yadda za ka yi da ita? Da ta fara ƙorafi ka ce mata baka son wannan ƙorafin ɗaya, baka so biyu, baka so uku, fita kawai a gidan ka bar mata gidan, ka fita kawai ka bar mata gidan. Dan in ka ci gaba da zama a gidan fa ba za ta daina ƙorafin ba, kuma ba za ta daina rikicin ba. Za ta yi ta yi ne, ta yi ta yi, ta yi ta yi, ta yi ta yi, ta yi ta yi. Kai mata yaji, da ta fara yi mata yaji, ka bar gidan. Za ta kira ka, da ta fara ƙorafin nan kashe waya, da ta fara rikicin nan kashe waya, ka ɓace mata ɓat, har sai ya kai matsayin da ita kanta za ta neme ka. Ko ba komai, ni ina so in san matsayina, kin daina suna ne. Daga nan za ku gyara, za kuma ta rage ƙorafi, saboda me? Tana gudun za ka gudu ka barta, za ka iya guduwa ka barta. Abu na biyu kenan.